Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin tashar MJ Matambayi Hausa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yawwa mai gida, wani abu ne a jikinka yake duk inda zaka je kana tare da shi, kuma kana amfanarsa, amma ko mutane sun fi ka amfani da shi? Menene wannan? Kyautar ₦2,000.
Hankali.
Amma kuma mutane sun fi ka amfani da shi, me wannan?
Ilimi.
Duk inda zaka je kana tare da shi kuma kana amfani da shi, amma kuma mutane sun fi ka amfani da shi, menene wannan? Kyautar ₦2,000.
Mutane sun fi ni Amfani da shi.
amfani da shi. Ƙwarai kuwa.
To, a jikina yake kuma?
A jikinka yake. Daidai. Zanka kawai. Menene wannan?
To ni yanzu sana'a ta ce kawai, mene ne?
Shi abin da mutane suka fi amfani da shi.
Eh, a'a, a jikinka yake.
Eh, kuma mutane sun fi amfani da shi.
Sun fi ka amfani da shi ba?
Tunani ne.
Ido, Malam Zakar.
Lafiya.
Eh to, wannan abu.
Kyautar ₦2,000.
To, wannan mutane sun fi ka amfani da shi.
Eh.
To, wannan
A jikinka yake.
To, lafiya kenan ai.
Assalamu alaikum masu kallon mu. To, amsar dai da muka tambaya, Allah ya sa ba a ba mu amsar ta ba. Wacce muka ce wani abu ne a jikinka yake, a jikinka yake, duk inda kake kana tare da shi, duk inda zaka je kana tare da shi kuma kana amfani da shi, amma kuma mutane sun fi ka amfani da shi. To, ba mu samu amsar ba fa, amma ni zan faɗa. To wannan ba komai ba ne ba, sunanka ne. Wannan shi ne sunanka ne wannan.